Shikenan, za ka yi play. Na'am. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, al-muqaddir, al-mudabbir, al-musarrif al-umur, wanda ya tsawaita rayuwar mu ya kawo mu yau Juma'a 25 ga watan Muharram, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1448, wanda hakan ya saba lissafin miladiya yau 10 ga watan 7 shekara ta 2026. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, sanarwa ya gabata kan cewa insha Allah yau za mu yi babban bako wanda zai zo ya gabatar mana da muhabara. Wanda shi wannan bako namu, alhamdulillahi, sananne ne a fagen abin da ya shafi da'awa da karantarwa, ba wannan jiha ta mu ta Bauchi kaɗai ba, bal ƙasa ma baki ɗaya. Ma'ana jama'a al'umma suna istifada da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haskaka mishi, ya sare masa na ilimi, wanda an fi sanin shi da Malam Attanshawi, amma asalin sunan shi ne Sheikh Abdallah Uba Yusuf Attanshawi kenan, wanda alhamdulillahi Allah subhanahu wa ta'ala ya yassare wa malam abin da ya shafi ilimi ta addini.
Malam, kaɗan gabatar a gurguje mu je karatu.
Wannan falala ne na Allah subhanahu wa ta'ala akan malam, kuma mu masu tabbatarwa ne domin mun yi istifada da malam ƙwarai da gaske.
An ka faɗi suna.
Muna fata Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa daga cikin falala da kuma haske na ilimi, mu ci gaba da fa'idantuwa da al'ummar musulmi baki ɗaya.
Ya isa.
Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Jazakumullahu khair.
Tafaddal mashkura insha Allah, karamaka Allah.
Masha Allah. نعم. أعوذ بالله السميع العليم. أوكي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد. وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yardansa ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Engineers Quarters ko? Iya sunan masallacin kenan. Jayid. Muna gode masa wanda cikin ni'imansa da baiwansa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka a yau Juma'a, 25 ga watan Al-Muharram, hijira na shekara 1448, wanda ya yi daidai da 10 ga watan Julai, miladiya 2026. Insha Allah, darasinmu zai kasance kamar yadda a gani a sanarwa, gwagwarmayan annabawa da suka yi gurin tabbatar da tauhidi. Wannan shine maudu'in darasinmu. Din da za mu je mu zo, insha Allah, akan wannan maudu'in za mu yi yawo. Gwagwarmayan annabawa, wato gurin tabbatar da tauhidi. Kusan wannan tauhidin kusan kullum muna jin sa. Muna jin sa a bakin malamai, muna jin shi a Qur'ani, muna jin shi a hadisi, duk inda muka zaga. Amma ba har yau da yau ba fahimci tauhidin nan ba. Yana da bukatuwan malamai su zauna su zage a ta karantar da shi. Da yawa musulmi ba fahimci tauhidi ba, ba fahimci aqida ba, har cikin mu mu dandazon Ahlus sunna wal jama'a. To ina ga kuma an tafi layin yan bid'a.
Wanda dama su asalin addinin sun suna gina shi akan kwatance-kwatance ne da shafi faɗi. So da haka wannan darasi ne wanda ya kasance mai girman gaske, sabila da shi wannan tauhidi don shi aka samar da mu. Don wannan tauhidin Allah ya halicci mutum da aljan. Don wannan tauhidin Allah ya halicci wuta, ya halicci aljanna. Don wannan tauhidin wato Allah subhanahu wa ta'ala ya ringa wato turo annabawansa tattara, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Da wannan tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala ya ringa tada manya-manyan malamai. Da haka kaga kenan wannan abun ba ƙarami ba ne. Kamar yadda na faɗa, a ta Alkur'ani mai girma babu abin da aka yi ta bayani irin tauhidi, ba kuma abin da aka ta bayani irin kishiyansa mene? Shirka. Amma duk da haka za ga mutane har yanzu wato da sauransu a ciki. To wana gwagwarmaya annabawa suka yi gurin tabbatar da wannan tauhidin? Sannan kai mai karantarwa, idan na ce mai karantarwa, wato da duk nake magana da mu, domin dukkanmu nan masu karantarwa ne, dukkanmu nan wato masu jakadun tauhidi ne. A gidanka kai malami ne, ko ba haka ba? A gidanka kai malami ne, wani a unguwarsu mene? Malami ne, wani a local government ɗinsu malami ne, wani a gurin aikinsa malami ne. Za ka iya ɗaga ido ka ga a gurin aikinku ba wani wanda ya fi ka fahimtar addini, ka zama malami a cikinsu. So da haka me ya kamata mu yi da su? Wani irin koyi ya kamata mu yi da su wa'annan annabawa? Wanda za mu ba da misalai irin gwagwarmaya da wato cijewa da tsayuwa da suka yi gurin tabbatar da shi wannan tauhidi. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya dinga faɗa a yi masu a Qur'ani akan ba wata al'umma face ya tura mata annabi. Amma wannan annabin me saƙon shi? Shine abota wa Allah, kar a hada shi da kowa gurin bauta. Allah ce: "Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu taghut." Allah ce da hakika kowace al'umma mun tura mata annabi. Me saƙon annabin nan? Wato shine an i'budu Allah, ku bauta wa Allah shi kadai, wajtanibu taghut, sannan ku nisanci dagut, ku nisanci gumaka, ku nisanci duk wani abin da za a bauta masa a karkatar da ku zuwa gurin shi, wato ba Allah ba. Sannan Allah yake cewa: "Wa laqad awhayna wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika." Ba wannan ayan ba, wa laqad ba wa laqad ba'athna ba. Akwai wata aya wanda take da irin wannan ma'anar da ta dan kwanta min. Da haka dai wato dukkan annabawa idan suka zo, saƙon da suke zuwa shine ani abudullaha wastanibu tagut, abauta wa Allah shi kare, sannan a nisanci mene? A nisanci dagut. Shi yasa kamar yadda zuwa hadisin Bukhari da Muslim, manzo ga cewa al-anbiya'u ikhwatun min allatin, dinuhum wahid wa ummahatuhum shatta. Annabi Allah ya cewa annabawa ikhwatun min allatin, wato ƴan uwa ne gurin uba ɗaya, wa ummahatuhum shatta, amma uwa kowa da nashi. Wa annabawa duka mahaifinsu ɗaya ne, amma na mahaifiya ne kowa da nashi. Wai ma'ana dukkanin annabawa an turo su zan su tabbatar da mene? Da tauhidi ne. Shi ne kamar mahaifinsu ɗaya ne. An gane? Manzo Allah sun muke cewa amma kuma mahaifiya kowa da tashi, wato shine shari'o'insu. Yanzu inda ake alwala a shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba haka ake a shari'ar Annabi Ibrahim ba. Yadda ake alwala a shari'ar Annabi Isa ba haka ake yi wato a shari'ar Annabi Musa ba. Yadda ake hukuncin barawo a lokacin Annabi Musa ba daidai ke da na Annabi Muhammad ba. Shine wa ummahatuhum shatta. Amma asalin tauhidi fa duka annabawa to sun hada a kansa. Ina fata an gane. Annabin da aka fara yi a ban ƙasa ya zo ya yaƙi shirka da kafirci da bautan wani abu koma bayan Allah, wato shine Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Ana ji sosai kuwa? Na ji kamar su bi kan sun. Ana ji? Okay. Yawa. Na sai na ɗan yi gaba. Okay, tsakiya. Okay, to khairan. A kaza ke. Okay, to masha Allah. Jayyid. Khalas? Jayyid. Annabin da aka fara turowa a ban ƙasa wanda ya fara faɗa da shirka da bautan wani koma bayan Allah, wato shine Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Idan muka duba Alkur'ani mai girma, Za mu ga Allah ya hakaito mana irin gwagwarmayan da ya sha, wato da kafirai da mushrikai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabisa fihim alf sanatin illa 50 aman fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun." Allah ce da hakika mun tura annabi Nuhu zuwa ga mutanensa, falabisa fihim, Allah yake cewa ya zauna a cikin su, falabisa fihim alfa sanatin, Allah ce ya zauna a cikin su shekaru 1000 illa 50 aman, sai dai 50 ne babu a ciki, wato shekara 950. Wannan shine annabi da ya fara zuwa, wato ya yaƙi shirka a ban ƙasa, annabi Nuhu. Muddan da'awansa, iya shekarun da ya tsaya yana wa'azi, shekaru 900 ne da wato 50. Wanda kamar yadda yawa cikin Sahihul Bukhari, kitabu tafsir, Ibn Abbas yake cewa gaba, wato bayan annabi Adam an samu karni bayan karni har karni 10 ba a san bautan wani kuma bayan Allah ba. Karni bayan karni, yanzu mu nan an ce karni shekara nawa ne? Shekara nawa? Shekara 100. Ba shine karni guda ba yanzu? To a karni irin nasu na can, tunda mun shi annabi Nuhu shi kanshi shekarun zallan wa'azi da yi, ba a faɗi shekarunsa na rayuwarsa da yi ba kafin a turo shi annabi, ba a faɗa ba. Ba a faɗi shekarunsa lokacin da aka ba shi annabtaka ba, sannan ba a faɗi shekarun da yi bayan an halakar da mutanensa ba. Kaga duk Qur'ani bai gaya mana ba. Zallan iya na wa'azin ne aka ce shekara 950. To a irin generation, irin karni irin nasu, ba irin namu ba. To Ibn Abbas yake cewa sai da aka samu generation ɗaiɗai har guda 10, duk bautan Allah yake, ba a san menene shirka ba. Shi yasa malamai suka cewa al-aslu fi bani adam at-tauhid, asalin dan adam tauhidi ne. Ita shirka wani abu ne wanda ta faɗo a rayuwar dan adam. Shi yasa hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abi Hurairah, manzo yake cewa kullu mauludin yuladu ala al-fitra, ce duk wani abin haihuwa da aka haife shi, to ana haifan shi ne akan miƙaƙƙen hanya, akan musulunci. Yanzu ɗan kafirai da za a haifa, ɗan Kirista ko ba Majusi ko ba Nasari, da za a bar shi ya taso kar a karkatar da shi da wani addini, to da bautan Allah zai shi kare. Za a ce kullu mauludin yuladu ala al-fitra fa abuwahu yuhawwidanihi aw yumajjisanihi aw yunassiranihi. Ba za ga cewa iyayensa ne suke mai da shi ba Yahudi ko ba Nasari ko ba Majusi. Da haka asalin duniya ba a san bautan wani koma bayan Allah ba. A wannan lokacin, bayan karni 10 nan sun kare, an yi mutanen kirki kala-kala a cikin wannan karni 10. An yi manya-manyan malamai, an yi manya-manyan masu ibada, an yi manya-manyan masu bautan Allah. Waɗannan mutanen da aka ɗan ja mana ƙofar nan da Allah, a ɗan ja ƙofar nan. Waɗannan mutanen da Allah subhanahu wata'ala, wato da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarinsa a cikin suratul Nuh, fa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wa la suwa wa yaghusa wa ya'uqa wa nasra. Malamai tafsiri, Ibn Abbas yake cewa wannan duk bayan Allah ne, duk mutanen kirki ne, duk waliyan Allah ne. Yagusa shehin malami ne mai bautan Allah, Ya'uqa, Nasara, Suwa, a Wudda, duk mutanen kirki ne. So a lokacin da waɗannan mutanen kirkin suka mutu, a wannan lokacin sai shaiɗan ya zo ya yi wahayi wa mutane a wannan lokacin akan cewa a yi hotunan su, kowanne sai a manna hotonsa a zauren da ke bada karatu. Kun ga farkon shirka? Shi yasa hoto da ya fi muni shine hoton malamai. Hoton malamai shi fi kowanne muni. Yanzu ranar na buga wani misali, wani suna ta shan mamaki. Nake cewa da kamar na hoton Inyasi a jikin mashin ɗinka ko Tijjani ko wani shehin malami, na ce wallahi gwara ka sa na Tupac ko Michael Jackson. Wasu ne ba ka suna ta shan mamaki. Wallahi da ka sa hoton Inyasi a jikin motanka ko Tijjani ko wani malami na addini, wallahi gwara ka sa na Michael Jackson. Kun san dalili? Yanzu idan mutum yana tafiya ya sa hoton Inyasi, motan shi ta haka da ta dungura sai ga ta dawo, me zuciyar shi zai ji?
Shehu ya kawo agaji, ko ba haka ba? Yanzu a kwanaki akwai wata mota da ta yi accident, sai ta kwakwalmaɗe, akwai hoton Shehu a jikinta. Sai muka samu na cewa to gashi yanzu an sa hoton Shehu, mota ta ɓaci. Yanzu suna ta comment suna cewa ai daidai gurin hoton Shehu ba abin da ya taɓa shi. To amma yanzu dan Allah, ko wanda zai sa hoton Tupac a jikin motar shi ko mashin, ya kusan faɗo ya ji Tupac ne ya dawo, ya ji Tupac ne ya dawo da shi. Wallahi shi yasa nace da ka sa hoton Inyas ko Tijjani, gwara ka sa na Tupac ko Michael Jackson. Da haka hoto mafi hatsari shine na malamai. Ko irin da su Sheikh Jafar da ga yan uwanmu suke sawa Ahlus Sunna, ga an sa hoton Sheikh Jafar, Albani Zaria, wallahi kuskure ne, mummunan kuskure ne. Ba yanzu ake ji ba, yan gaba ake ji can. Yanzu a ga mutum ya tashi ya je makabartan nan, makabartan Bauchi da ke marasa gani a jikin kabarin Dr. Idris. Wa ya saka? Wa ya saka? Wa ya ce kai haka? Su mutanen kirki ɓoye kabarin su ma ake. Ai mun sha ba da misalin wannan yaron Suratul Buruj, wanda shi ma zai zo mana a cikin karatun wannan Daniel, wanda Suratul Buruj kissansa ta zo a ciki. Wannan mutum yana cikin waliyan Allah. A lokacin Sayyidina Umar aka samo gawan wannan mutumin yin da yake kamar lokacin aka sashi, shekaru dubbai. Amma Sayyidina Umar sai ya sa aka ɓoye kabarin, ya sa aka toni kabari barkate a makabarta, sai aka sa shi a sai aka rufe su. Kaga ba wanda ya san a wani kabari ne yake ciki. So ire-iren waɗannan gulu mu ma dan fara shigowa cikin ma'alus sunna wal jama'a. Kaga an sa hoton malam wani a cikin, wa ya saka? Kabarin malam wani ai ka, wa ya saka? Su kabarin mutanen kirki ɓoye shi ake yi, ɓoye shi ake yi. In ba haka ba, misali yanzu ku kuna da yakinin ba za ku bauta masa ba, amma to jikokinku da tattaba kunnen ku fa. Yanzu mu fahimtar addini da muka samu, muna ga ƴaƴanmu za su samu wannan? In ƴaƴanmu sun samu, muna ga jikokinmu za su samu. Kullum addinin ku ba yake yi. Wanda Allah ce babu wani zamani da zai zo face wanda zai zo a gaban shi shi ya fi sharri. Tun da aka halicci duniya kullum kasa abin yake yi. Da haka hoto mafi sharri shine na malamai. Ko na ahli sunna ne kuwa, hoto ne mafi sharri. Da aka wannan mutanen duk mutanen kirki ne, su ya gusa su ya huka. To a wannan lokacin da suka mutu, sai kowa aka mammanna hotonsa a zaurensa, akan sun mun gansu za su dinga tuna mana Allah, za su dinga tuna mana ibada, za su dinga kaza, za su dinga kaza. A wannan lokacin ba a bauta musu ba kwata-kwata. Waɗannan wanda suka kafa hotunan su, sai da suka tafi aka canja generation ɗin, jikokinsu suka zo. Bayan wannan jikokinsu sun zo, su kuma suna zuwa in suka ga ai gwara a canja musu samfuri, a ɗaga shi daga hoto a mai da su mene? Gumaka. Kowa zauren bautansa a kwaba shi, a gina shi a matsayin gunki. Haka aka yi. Ga zauren Shehu ya usa, ga ya uka, ga nasara, ga wudda. Wannan walittakan su fa na gaskiya ne. Yawa, don walittakan su wallahi tafi na Tijjani, tafi na Inyas. Tunda yanzu wanda zai ce maka Inyas ko Tijjani wali ne, ba da dalili aya ko hadisi. Amma na Ibn Abbas ya ce salihan bayi ne, waliyai ne. A wannan lokacin bayan wannan generation din ya kare, jikoki tattaɓa kunna sun zo. A wannan lokacin shaiɗan ya fara nuna musu ai wa'annan suna da girma, ai iyayen kuma suna ɗan neman taimakon, suna ɗan tawassuli da su. A wannan lokacin sai aka fara tawassuli, ba abotansu. Idan mutum zai roki Allah sai a ce ai guri ne mai tsarki, da haka a tafi gurin. Kai yanzu misali kai ne ka kirdadi wani lokaci da aka ce ana karɓan addu'a, ka roki Allah wannan lokacin, misali bayan kiran sallah, misali cikin masallaci, misali lokacin da ruwan sama ke soke, misali kana cikin haramin Makka ko Madina, ka gurare ne masu tsarki. To sai a ce ai wa'annan guraren shehunan da suka zauna akwai albarka a gurin, ga kabarin su na gurin, ka je ka roki Allah a gurin. Duk ba abotan su. Bayan wannan generation din ya ƙare, su wa jikokinsu sun zo. Wani mai littafi, akwai wanda ya littafi sunan littafin Iblis, ya ce shaidan shi ya fara fitowa, ya fara a sifan saurayi, ya fara sujjada wa annan gumakan. Shi ya fara fitowa a sifan ɗan saurayi ya sujjada abin nan. Ana gani shi kenan, daga nan ya aka fara musu sujjada. Daga nan kawai sai aka manta da Allah. Daga jarinka ya karya, ce tafi gurin Shehu suwa ya gusa. Mutum na neman wuri, a ce tafi gurin Shehu ya ruka. Daga mutum rayuwa ta masa kunci, a tafi gurin Shehu ne. Aka fara botan su ka'in da na aka mance da Allah.
To ana cikin wannan halin duniya ta shiga duhu da tun da aka halicci duniya ba a ga irin wannan duhun na shirka ba. To sai Allah subhanahu wataala ya turo annabi Nuhu a wannan lokacin. To bayan annabi Nuhu ya shiga gurin, wani irin gwagwarmaya da wa'annan mutanen, Allah ya gwagwarmaya da su. Farko da ya zo ya musu wa'azi wa mutanen gari, manyan gari, wato da masu kuɗin gari da sauran talakawa. Domin lokacin farko annabi Nuhu da ya fara wa'azi da nasiha, ba wani babban mutum da ya imani da shi. An dai samu irin yan yaku bayi, yan ustazai suna ɗan bin shi. Shi yasa lokacin da Abu Sufyan, shi wannan Hirakal, yake tambayoyi akan annabi, Allah ya ce ay tabi'uhu shurafa'un nas am du'afa'uhum. Yake cewa wai manyan mutane ne suke bin shi Muhammadin nan kan, ko kuma wato masu rauni ne, wato talakawan cikin al'umma ne ko kuma manyan gari ne? Sai Abu Sufyan ya ce a'a, du'afa'uhum, masu rauni ne. Za ka ga daga bayi sai talakawa, irin su Ammaru kenan, Ammaru bin Yasir, irin su Bilal, irin su Zaid bin al-Haritha. In ka dan haura sama shine ka irin Sayyidina Uthman. Sai wallahi galibi masu rauni ne, amma manyan sarkin sarakunan gari su Abu Sufyan, irin su Uqbatu bin Abi Mu'ayt, irin su Utbatu bin Abi Rabi'a, ire-iren wa'annan duk sun ga imani, sarakunan garin Makka. Sai ya ce hum atba'ur rusul. Ya ce to dama su ne masu bin masu wa'azi, su ne dama mabiya annaba. Ai yanzu kowa yanzu haka ne. Za ka samu in ka je majalisa na karatu ba za ka ga honorable wani da ranka shi daɗewa, a duk talakawa ne 99. Allah ya ji kan dakta. Wata rana ina cikin karatu a majalisin sai wani ya samu kansila. Da ya samu kansila ce he masa ka ce saura mu daina ganin ka a gurin karatu. Wallahi ana cikin haka bai wuce irin watannin na bakwai aka neme shi aka rasa. Wata rana haka na karatu ce matsalar su yan siyasa mu ba sa zuwa gurin karatu. Ya ce ba ga can gurin. Ya ce yanzu wani ne a zaune a wurin. To haka ne. Da haka annabi Nuhu da ya fara suka ce anu'minu laka wattaba'aka al-arzalun, yanzu kana so mu yi imani da kai alhalin duk mabiyanka kaskantattu ne. Duk ba a cikin mabiyanka nan ba wani mai kuɗi, ba wani hamshaki, ba wani daga cikin sarakunan garin nan, ba wani cikin sarakunan nahiyar nan. Anu'minu laka wattaba'aka al-arzalun. Can suratul Hud me suka ce? Ma naraka taba'aka illa alladhina hum aradiluna badiyar ra'ayi wa ma nara lakum alaina min fadl bal nadhunnukum kadhibin. Suka ce ma naraka taba'aka, ai ba mu ga wanda suka bi ka ba, illa alladhina hum araziluna, sai waɗanda su sun kasance kaskantin cikin mu ne, badiyar ra'ayi, masu tunani irin na yan ƙauye suna ga sun miƙa. Amma ba wani wanda muka gan shi hamshaki, ba wani wanda muka gan shi wato wanda ya kasance babban mutum a ciki. Ƙarshe suka ce kawai ƙarya kuke yi. Annabi Nuhu a cikin wannan haka ya zauna, ya kasa, ya tsare, ya ci gaba da kira akan tauhidi, ba daga kafa, bai yi sassauci ba. To wannan a daidai nan darasi ne gare mu. Shi dawa kan tauhidi dama yana da matsaloli irin nashi. Za a zage ka, za a ci mutuncinka, za ka yi baƙin jini. So amma kuma in kai haƙuri, wannan shine hanyar annaba. Al'ulama'u warathatul anbiya. Idan dai har kai magajin annabi ne, to dole za ka yi haƙuri akan zagin mutane akan tauhidi. Wani haka kawai zai kira numban ka fa, kai ya karata ko zai tambaye ka ne ko abin a sai ta'akkudi ma. Ce ina da wani ne, ce ƙwarai da gaske. Sai to ka ci kazan kazan ka. So wannan duka wato yana cikin ibtila'at da ake samu idan mutum kana kira kan tauhidi. To wannan shine da'awan annaba. Da haka annabi Nuhu ba irin ƙalubale da bai gani ba. An dake shi. Akwai anguwannin da an hana shi ma shiga. Kai ƙarshe ma ka fara tunanin za a kore shi a gari. Bayan abubuwa sun cakuɗe wa annabi Nuhu, ya rasa yin da zai yi. Wani abin mamaki, ɗansa na gidansa ya ƙin imani da shi, ɗansa na cikinsa ya ƙin imani da shi, matansa da suke gida ɗaya ta ƙin imani da ita. Kun ga illan shirka? Yawa shirka guba ce, Allah ya kare mu da ita. Wallahi idan tsatsan shirka ta kama zuciyar mutum, to fa sai inda Allah ya yi, Allah ne kawai zai kwato shi. Da haka lokacin annabi Nuhu Allah ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil. Ɗan kaɗan ne suka yi imani a shekara 950. Wasu malamai suka ce mutum 40 ne suka yi imani da shi, wasu suka ce mutum 80 ne suka yi imani da annabi Nuhu a duk gwagwarmayar da ya shekara 950.
Shi yasa kar ka damu wai dan ka zo ka yi kira jama'a sun gagara fahimtar ka ko sun ki abin nan, kar ka damu. Kai dai ka isar, kuma ka isar mene? Dan Allah. In ka wannan ka gama naka. Inna ma alaikal bala wa alaina al-hisab. Allah ya ce annabi Allah iyaka kai isarwa ne gare ka, amma hisabi kuma gurin mu ne. Da haka kai ba ruwanka, kawai kai ka isar. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fama ballagta risalata. Da haka a lokacin da annabi Nuhu ya yanke tsammani wa mutanensa, sai ya fara addu'o'i. Ce rabbi anni maghlubun fantasir. Ya ce ya Allah, yanzu kan ai rinjaye a kaina, wato ba zan iya da su ba. Annabi Nuhu ya yanke tsammanin imaninsu. Ce anni maghlubun, ce ni abun rinjaye ne, an rinjaye ne, ba zan iya ba. Fantasir, ya Allah kawo mun ɗauki, ya Allah kawo mana ɗauki. Kaga idan abubuwan ka yi dukunkule, tafi gurin Allah. Annabi Nuhu bai tsaya wani dabaransa shi annabin aya kawai sai ce anni maghlubun fantasir, ya Allah yi nasara a kaina, ka bani nasara. A wani gurin ya ce rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kaffara. Ya ce rabbi, ya ubangiji na, la tadhar ala al-ardi, kada ka bari a ban kasa, min al-kafirin dayyara, wato kar ka bar gidan kafiri ko dai a ban kasa, duk ka halakar da su. Innaka in tadharhum, ya ce ya Allah, in har ka bar wa'annan kafirai, yudillu ibadak, za su batar da bayinka, kai wala yalidu illa fajiran kafara, ba wani wanda za a haifa fa a cikin wa'annan mutane face kafiri mai yawan fajirci, mai yawan kafirci. Da haka a halakar da su kawai. Sai da mene? Annabi Nuhu ya yanke tsammani da imaninsu. Yaro tun yana ɗan ƙaramin yaro ake tayar da shi da ƙiyayya annabi Nuhu. Yaro na fara baki za a fara ne koya masa kin annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. To a nan ne nan gurin kun san makwabtanmu, abokan zamanmu na zama da muke zama ɗaya da su a ƙasa ɗaya, sukan tayar da yaransu a kan kin annabi Muhammad, ko ba haka ba? To yanzu kai wani gudumawa kai wa 'ya'yanka na ka tayar da su kan tauhidi? Za a zo a sa wa yaro abinci a gabansa, sai ya fara ci, sai a kashe wuta, sai a janye abincin. Aka ya fara kuka, a kunna wuta, aka ce ka, sai su ce ka san wanda ya ɗauke maka? Sai ya ce ai Muhammadu ne ya ɗauke maka. Sai a ƙara kashe wuta, ya dawo da abincin a kunna, ce uba na sama ko Jesus ne ya dawo maka da shi. Don su dasa wa 'ya'yansu ne kin annabi Muhammadu da kin musulunci. To amma yanzu kai dan Allah wani gwagwar ba kai gurin dasa wa 'ya'yanka tauhidi? Ka taɓa zama da 'ya'yanka tambaye su wa ya halicce ku, wa ke ba mu ruwa, wa ke kashe ƙananan yara 'yan shekara 3 lokacin da suka fara magana, shekara 4, shekara, ka taɓa wannan a gidanka? Ka taɓa zama da 'ya'yanka ka ce a ina Allah yake? Ka taɓa wannan? Ka taɓa zama da yaranka, shin akwai wani wanda ya san gaibu? In suka ce baba me ya gaibu, ka ce musu abin da ke ɓoye bayan Allah. Ka taɓa nuna musu annabi Isa bawan Allah ne, ba ɗan shi ba ne? Sai bai da ta kama wa yara zaka zo ka ce musu a ce happy Christmas a islamiyya, suna mamaki. Wani kwanaki muna karatu da yara a yan islamiyyan ma haka, sai nake kawo musu abubuwan da suke warware imani. Nace daga ciki mene akwai? Wato ka inganta hanyar wani, ka ji shi ma akan daidai yake. Nace musu ka har misali ka zo ka ci happy Christmas, wani yaran ne suka kama baki duka suna mamaki, su suna ga abin normal ne. To ka zaunar da 'ya'yanka ka musu wannan a gida? To wallahi wannan wajibi ne akan kowane uba, wallahi wajibi ne. Yana sama da tafiya gurin aikinka, yana sama da duk wani abu da zaka ba su na duniya. Ka kai su makarantar private kana kashe musu 100,000 kaza, duk hayaniya ne wannan in baka koya musu wannan ba. Da haka tun ƙaramin yaro, tun yana yaro ake koya masa kin annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. A lokacin da annabi Nuhu ya kai wannan koke gurin Ubangiji, sai Allah ya ji saƙo annabi Nuhu, sai Allah ya ce wasna'il fulka bi a'yuni, wasna'il fulka mene bi a'yunina wa wahyina wala tukhatibni fil ladina zalamu innahum mughraqun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce annabi Nuhu ka kera jirgin ruwa, wato da wahayinmu da iliminmu da ganinmu, wato muna gani. Amma idan aka azaba ta zo, kar ka mun magana game da mushrikai, za a nutsar da su. A lokacin annabi Nuhu alaihi salatu wassalam sai ya ci gaba da aikin jirgi, ya daina da'awa kawai ya koma yana abin nan, sai kuma izgili. Wa yasna'ul fulka Wa kullama marra alaihi mala'un min qaumi sakhiru min. Qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Allah ya ce wa yasna'ul fulka, yana wato kera wannan jirgin ruwan. Wa kullama marra alaihi mala'un, a duk lokacin da manyan gari suka ga annabi Nuhu, sakhiru minhu, sai su masa izgili, ta sunu an koma kafin ta ya bi maka ka damuwar su mutane da abota Allah shi kadai. Yanzu da yan bige biyan kan kake, ai da kana dan samun na kashewa. Yace in taskharu minna fa inna naskharu minkum. Yace a yau kun mana izgili, mu akwai ran da za mu rama, ku shirya. Yau da haka yau ka ɗage suturan ka, wani ya zo ma izgili, ka ce wallahi akwai ran da za mu rama, akwai ran da za mu rama. Duk lokacin da kai riko da wani sunna, wani ya maka izgili, akwai ran da za ka rama. Da haka Allah ya ce qala fa in taskaru minna fa inna naskharu kama taskaru. Ana cikin haka har annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya gama kera jirgin ruwansa. Sai Allah ya ce ya shiga cikin wannan jirgin da wanda ya yi imani da su. Bayan wannan sannan kowace dabba ya ɗauki zaujai da tunaini, nau'i biyu, sauran duk za a halakar da su. Kun ji fitinan ɗan adam, ta sanadiyan ɗan adam za a halakar da duk duniya. Allah ya ce kowace dabba ya ɗebi iri biyu, mace da namiji, rago da tinkiya misali, sa da saniya, raƙumi da raƙuma ko taguwa, bibbi bibbi Allah ya ce a shigar da su. Ba annabi Nuhu alaihi salatu wassalam wato ya tattara mutane wanda suka yi imani ‘yan kalilan ɗin nan, sannan kuma ya sa wa'annan dabbobin. Sai Allah ya ce to ya bismillah. In an shiga wannan jirgin ruwan, me ki ɗinta, me totirinta shine bismillah. Majiriya wa mursawa ko annabi Nuhu ya kama hanya. To bayan an hau za a tafi ne, sai annabi Nuhu ya hango ɗansa, ya ce ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafiri. Ya kai ɗana, zo ka hau tare da mu, kar ka kasance tare da kafirai. To amma wannan lokacin nan me ya ce? Sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma. Qala la 'asima al-yawma min amri llahi illa man rahim wa hala bainahuma al-mawj fa kana min al-mughraq. Yake cewa sa'awi ila jabalin, da sannan zan tafi gurin wani dutse, yasimuni min al-ma, da zai kare daga wannan ruwan. Karshe dai annabi Nuhu ya koma yana roƙon Allah, yana cewa ya Allah, ga ɗana, inna bani min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta hakamul hakim. Ga ɗana yana cikin wato iyalaina. Allah ce innahu laysa min ahlik, ba a cikin iyalanka, ba a cikin jama'anka. Wannan shine ka'ida. In ɗanka ya saki hanyar addini, kai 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 da shi ya dawo yaki, to kuyi baran baran, innahu laysa min ahlik. Yawa ɗanka ya zamanto baya sallah, ba ruwan shi da sunna annabin Allah, amma ka zauna ka ci gaba da bashi abinci da abin sha, ka bashi guri mazauni a gidanka, ka zamanto ka ma mene, ka ba wa mutumin banza ma abin da ma'awa. Ba za su ce la'ana Allahu man awa muhdithan. Annabi Allah ya tsire wanda ya ba wa mafaka ko mai barna. Ka kawo ka ba mai barna abin nan kenan, kowa ya mene addini shi zai hada ku da shi, addini ya raba ku da shi. Haka sabon manzo Allah suka yi. Sai ka ga ɗa ya yi baran-baran da uba, sai ka ga uba ya yi baran-baran da ɗa. Ɗan sayyidina Abubakar bai musulunta ba lokacin da aka je yaƙin Badar. Bayan ya musulunta sai ke cewa sayyidina Abubakar, daga na hango ka sai in kauce a gurin yaƙin nan, ba mu so mu yi gaba da gaba. Sayyidina Abubakar ya ce wallahi ni kuma da ni na hango ka da ƙoƙari zan yi na kashe ka. Eh, to wannan shine Allah ya ce innahu laysa min ahlik, ba cikin iyalanka, innahu amalun ghayru salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm inni a'iduka an takuna min al-jahilin. Ƙarshe dai aka halakar da waɗannan mushrikan. Allah ya umurci sama ta saukar da, ta fitar da ruwa, ƙasa ta fitar da ruwa. Ranan ba wani abu a duniya wanda ruwa bai shanye shi ba. Iya wanda ya tsira a wannan mene jirgin, wato shine wanda ya shiga jirgin annabi Nuhu. Akwai wani tatsuniya da yake kawai, akwai wani mutum mai tsayin gaske, wani tsaban tsayi yakan gasa wa matan shi kifi a rana, wai shine ruwan ya zo masa iya gwiwa. To ƙarya ne wani, ana gama kawai ka ce takurin kwas tatsuniya ne, komi sai da ruwa shanya a wannan ranar. Almuhim, annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya sha wahala, ya yi gwagwarmaya da su wannan kafiran lokacinsa. An dake shi, an ci mutuncin shi, an yi ƙoƙarin koren shi a gari, an ce masa shi an masa sihiri, wato kwakwalwar shi ba daidai take ba. To wannan sunna ce ta duk wasu batattu. In za ka yi da'awan tauhidi, za a ce maka mahaukaci, za a ce wani kwakwalwar shi da matsala.
Za a ce za a yi ƙoƙarin koranka a gari, za a yi ƙoƙarin kashe ka, duk wani taba'i za a binne. To amma idan mutum ya gane dan Allah yake, sai ya haƙuri. Ina fata an gane, sai ya haƙuri. Amma akwai abubuwan da in ka riƙe kana karantarwa, ba wanda zai damu da kai. Yanzu kana wa'azi akan aure, har coci za ka je ka yi wannan wa'azin. Mata, ki riƙe mijinki da kyau, ki ringa kwalliya, ki ringa kaza, har coci za ka je ka yi wannan wa'azin. Amma tauhidin ka kira, to nan ne za a ji ka. Kuma a yau malamai da yawa sun yi sakaci akan da'awan tauhidi, wanda a yin da muke nan a ƙasar mu Najeriya, wajibin kowane malami ne kira akan tauhidi, ba na wasu mutane kalilan ba ne, wajibi ne kawai. Amma yanzu an koma aure, maƙwabtaka, kaza, duk waɗannan abubuwan a gyara su, sai ba tauhidi ya zama aikin banza. A ce an iya zamantakewa na aure, an iya zamantakewa da maƙwabtaka, an iya komai, amma ba tauhidi, to wuta za ta tafi. Amma a ce zamantakewar na auren irin na zamanin jahiliya ake yi, irin na zamanin jahiliya, amma akwai tauhidi, to za a sha. Duk wani laifi idan ƙasa yake da tauhidi, to mai sauƙi ne. Amma wallahi tallahi, duk abin da mutum, duk ingancin mutum a na rayuwar duniya, in dai bai da tauhidi, aikin banza yake, ba ta lokacin sa yake. Misali na biyu na gaba a cikin annaba banu kawo Abul Anbiya Ibrahim alayhi salatu wassalam. Shi ma ya yi gwagwarmaya gurin tabbatar da tauhidi, ya buga da jajayen arnaye, ya buga da jajayen kafirai. Abu na farko da Annabi Ibrahim ya fara samun matsala a rayuwarsa, wato shine gidansu, mahaifinsa. Mahaifin Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam shine Azara, kamar yadda Qur'ani ya gaya mana sunansa. Wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budu illa alladhi fatarani fa innahu sayahdi. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر هكذا ولا يغني عنك شيئا يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. ذاك مثلا farko da ya samu shine gidansu, babansa, da shi ya fara faɗa akan tauhidi, da shi a nan ya fara gwagwarmaya. Ina ba ta an gane. Da farko ba abin shi Azara da nassin Qur'ani mai girma. To amma su yan bid'a yana da suna cin gyaran Allah, su ba su yarda da hukuncin Allah ba. Suka ce wai Azara ba baba Annabi Ibrahim ba ne, wai ammuhu ne. Amma fa da Allah ya tashi Qur'ani me yake cewa? Abihi, ko ba haka ba? Idan Allah ya babu ce mene? Zai ce ammuhu. Amma wa in qala Ibrahim li abihi Azara, wa in qala Ibrahim li abihi wa qaumihi wa ghfir li abi innahu kana min ad-dallin. Duk inda Alqur'ani yakan ce mene? Babansa. Amma da ke so suna cin gyaran Allah, sai suka ce ba baban shi ake nufi ba, ana nufin ammuhu ne. Saboda da a Larabci akan ce al'abu da ma'anan mene? Al'ammu. Akan ce baffa, sai a ce masa mene? Al'abu. Eh, tabbas a Larabci al'abu yakan zo, al'ammu yakan zo da mene? Al'abu. Ai ko a Hausa ma za ga wani sa'in kanin mahaifinka ko yayan mahaifinka kana ce masa mene? Kana ce masa baba, ko ba haka ba? Ko a Hausa muna da wannan al'adar. So amma a ka'ida idan na ce misali wane, na kalle shi na ce babana wane, to a ka'idan duk duniya ba wani abin da zai hana kasancewa shi ba baba na asali ba, sai wata alama ne ta nuna haka. Misali sai aka bincika ka ga aka kanin babana ne, kowa sa wannan ba babana ne na hakika, sai a ce to kara na masa kenan. Wannan shine haka ka'idar Larabci suka ce al-aslu fil kalami al-haqiqa dun al-majaz. Suka ce asali a cikin magana haƙiƙa, ba majazi ba. Yanzu na zo na ce na ga zaki, to a ka'idar Larabci misali ra'aitul asada ko ra'aitu asadan, na ga zaki, a ka'idar Larabci zaki na gani. Amma da yanzu na ce ra'aitu asadan alal mimbari, na ga zaki akan mumbari, sai a ce kai, anya kwa zakin ne? Zaki yana kan mumbari ne? Sai a ce kenan wani mutumi mai jarumta na gani akan mumbari. Me yasa aka karkatar da shi daga ma'anar shi na hakika ko ba majazi? Wata karina, wata alama. Kaga Annabi Zakariya ya ce rabbi anni wa hana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su Shayba. Wato yake cewa ya Allah, kashina yayi rauni. Shin kashi yana rauni ne?
Sannan ce washta'ala ra'su shayban, sannan gashi na ya kunnu da furfura. Gashi yana kunnuwa ne, ina nara wuta ne ake cewa ishta'ala, ko ba haka ba? Ce washta'ala ra'su shayba. Sai mu ce to wannan karina kawai yana kaiwa mubalaga ne gurin zance. Allah ya ce falyad'u nadiya, falyad'u nadiya. Me ma'anan annadiya? Majalisa. Allah ya ce to ya kira majalisa, amma ana nufin hakikanin majalisa zai kira waɗanda suke zaune a majalisa. Ka karina ne ta nuna majalisa ai ba ta ji, ballanta na ce a kira ta. Was'alil qaryata, a tambayi gari, gari yana ji ne? Ashe ana nufin mene? Waɗanda suke cikin garin. To asali a zance haƙiƙa ne, sai wata karina ne in ta duba abin nan ba. To yanzu da Allah ya ce wa iz qala Ibrahimu li abihi Azara, da Allah kamar wata karina ta nuna ba mahaifin shi ba ne. Karina ɗaya ko muke so a Qur'ani. Duk da Allah ya tashi magana akan mafi Ibrahim kan ce abihi. So su a irin haukan su, shi wato dan bid'a sai yana rashin hankali, shi ji yake kamar wani zai tsara wa Allah abin da zai yi. Waya za a ce baban annabi kafiri? To kai yanzu da ganka musulmi, kai ka tsara wa kanka zuwa haka? Ku duba makwabcin annabi Muhammadu, Abu Jahal, ba Quraishi ne fa, Balarabe, jinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma a yau kai da tsakaninka da annabi Muhammadu shekara 1448, hijiransa ba wai aihuwar shi ba, hijiransa, zallan hijiransa, tsakaninku da shi, ga ka a wata nahiya, annabi bai taba zuwa Najeriya ba, ga kalan ku ba ɗaya ba, ga kuma yaran ba ɗaya ba, amma a gurin Allah ka fi makwabcin annabi Abu Jahal ɗin nan, ka fi shi komi da komi. Ikon waye wannan? To amma su irin hayaniyar yan bid'a, su kamar su za su tsara wa Allah wayin da za su. A ranar Allah shi ne fa'alun ne lima yuri. Shi Allah yana aikata abin da ya ga dama ne, sai ya haifi ɗa mumini, uba ne kafiri, ko kuma uba ka mumini ɗa kafiri. Wallazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. To amma dan su ci gyaran Allah suka ce wai wannan ana nufin ammuhu ne, alhali ya saba wa Qur'ani. Ko a hadisi ma manzo Allah aka ce yalqa Ibrahimu abahu Azara a cikin Sahih Bukhari. Manzo ya ce Ibrahim zai haɗu da baban shi mene? Azar. Da haka annabi Ibrahim gwagwarmayar da ya fara yi gurin kira akan tauhidi a gidansu ya fara. Farko ya je masa da usulubi da tausasawa. Kowace kalma mai faɗa sai ya ce ya abaci, ya babana. To haka ake so. Kar misali mahaifinka yana wani abu na shirka ko wani kaza, ka je ka masa wani kawara, ba zai fahimce ka ba. Ce wallahi baba kai mushriki ne kana kafin, to ba zai fahimce ka ba. Amma cikin lallabawa sai ya fahimce ka. In Allah yi wato ya sanya ya buɗa masa girjinsa. Da haka annabi Ibrahim yake ce Allah ya ce wa zkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya id qala li abihi. Allah ce ka ambaci lokacin da annabi Ibrahim yake ce wa babansa ya abaci, ya kai babana, lima ta'budu, me yasa kake bautawa abin da ma la yasma'u wala yubsir, abin da baya ji baya gani, wala yughni anka shay'a, sannan ba abin da fa zai iya wadatar da kai da shi. Ya abaci, ya kai babana, inni qad ja'ani min al-ilm, ni fa wani ilimi ya zo min malami a cikin wanda kai bai zo maka ba, fattabi'ni, kabini, ahdika siratan sawiya, zan shigar da kai hanya miƙaƙƙiya. Ya abati la ta'budu shaytan, ya kai babana kar ka bauta wa shaytan gumaka. La ta'budu shaytan inna shaytana kana lirrahmani asiya, lalle shi shaytan ya kasance mai saba wa Allah ne. Ya abati inni akhafu an yamassaka ko azabun min arrahmani fatakuna lishaytan waliya. Yake cewa ya kai babana, ina ji maka fa tsoron kar wata azaba ta safe ka daga ubangiji, ya kasance ƙarshe shaidan ya zamanto shine abokin zaman ka, shine majibincinka. Kun ji da irin wannan wa'azi da yi, wa'azi na usulubi mai kyau, ko ba haka ba? Usulubi mai kyau. Ya bi daki kan daki, amma ƙarshe ne baba ya ce a ragibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannaka wa hajurli maliya. Yake cewa wato aragibun anta an alihati ya Ibrahim, qala aragibun anta an alihati ya Ibrahim, ya ce yanzu kai kake jin kyaman allolin ya kai Ibrahim, yanzu wannan allolin kake jin kyama, la illam tantahi, lallai idan har wato baka daina wannan zagin gumaka da kake da allolinmu ba, ya ce la arjumannaka, ya ce wallahi sai na jefe ka da munanan maganganu, Wasu suka ce a hakikan jifa ne, sai na jefe ka da duwatsu. Wa hajirli maliyan, ka kai wato ka bar wannan gidan, ka yi nesa da ni na wani tsawon lokaci. Ya ce bayan son ganka a gidana. Ya kore shi, ya ce salamun alaik, sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Annabi Ibrahim da ya ga mahaifinsa wato ya hau, sai ke cewa aminci ya tabbata a gare ka, ba na zo da faɗa ba ne, gyara na zo da shi, bautan Allah na zo da shi. Annabi Ibrahim ya zamanto da'awansa ba ta karɓi a gidansu ba, mahaifinsa bai karɓi da'awansa ba. Ina ba ta an gane. To sai mu tafi gurin mutanensa. Su ba annan mutanensa suna bautan taurari, suna bautan rana, suna bautan mene? Suna bautan wata. Sai Annabi Ibrahim ya ƙara bin su da wani usulubi cikin hikima. Kenan kai mai kira akan tauhidi dole a same ka mene? Da usulubi mai kyau. Da farko wala shi yasa wani sa'in sai mun dan yi ƙoƙarin za mu kora totir. Idan muka tuna a ciki akwai muridai masu dan karɓa, sai mu ji to a dan sassauta. Wallahi amma akwai lokacin da musamman wani sa'in kun san dan adam da zuciya. Wani sa'in kai ma haka ka dan lafto maka wani zagin ko sai ka ji kaman ka dan rama. To amma idan ka tuna ana samun irin yan ɗaiɗaiku masu karɓa, sai ka ji mutum ya abin. To Annabi Ibrahim da ya zo mutanensa a lokacin falamma wa kadhalika nuri Ibrahim ko malakutas samawati wal ardi liyakuna min al muqin. Falamma janna alayhi al-layl ra'a kawkaban qala hadha rabbi. Falamma afala qala la uhibbu al-afilin. Allah ya ce a lokacin da dare ya rufu ya shigo, da ya ga taurari sai ya ce ai wannan shine Ubangiji na. Bayan nan taurarin sun bace, ce kai ni ba ni son Ubangiji mai bacewa. Yayi za a ce Allah Ubangiji mai bacewa, lokacin da ya bace to dawo miyoyi na gurin wa zan kai, wa zan roƙa, wa zan dogara, in barayi sun zo gidan wani wa zan abin nan. Kun ji yake isar da da'awa. Bayan wannan ya shige walan mara amene falan mara al qamara bazigan qala hadha rabbi. A lokacin da ya ga wata ta fito bayan taurari sun bace, ce a to ga Ubangiji na ɗin nan. Falamma afala qala la in lam yahdini rabbi la akunanna min ad-dallin. A lokacin da wata ya ga ta bace, ce kai lamarin fa yanzu dai kawai mu roki Allah, in dai fa Ubangiji na bai shirye da ni ba zan kasance cikin batattu. Ya za a ce watan nan gashi na mun fito muna roƙanta, za mu roƙe ta, za mu nemi agaji a gurin. An gane usulubin da ke bi, ba ma yana bautan ba ne, a'a kawai yana so ya wutar da su, ya nuna musu fa abin da suke bautan nan bai kama wato ba bai cancanta a bauta masa ba. Falamma ra'a ash-shamsa bazighatan qala hadha rabbi hadha akbar. Da ya ga rana ta fito ce to wannan ita ce Ubangiji na, ita ce mafi girma. Falamma afalat qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun. Yace ya ku mutane na, na yi baran baran da abin da kuke bauta. Ina ba ta an gane. Allah ce wa idh qala Ibrahim li abihi wa qaumi, ka ambaci lokacin da Annabi Ibrahim yake faɗa wa mutanensa da babansa, innani bara'un mimma ta'budun. Wannan shine ma'anar la ilaha. Yace na yi baran baran da abin da kuke bauta, illa allazi fatarani, shine illa Allah. Wanda zan bauta masa shine wanda ya kage halitta. Bayan Annabi Ibrahim ya gama da yan bautan wata da yan rana da yan bautan wato taurari, sai kuma ya koma gurin wato masu bautan gumaka. Da ya zo gurin masu bautan gumaka, ce watallahi la'akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Yace wallahi sai na hada tuggu wa gumakan kunnan, sai na musu kaidi bayan kun juya baya. Haka ya faru. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya shiga ɗakin gumaka, ga sunan a cike, amma a gaban su akwai wani ƙato a cikin gumaka, shi fi kowanne girma. Annabi Ibrahim faj'alahum juzazan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. Annabi Ibrahim ya sassara wannan gumakan, wato sai ya ɗauko gatarin sai ya rataya akan babban. A lokacin suna buɗe gurin mutum suka ce man fa'ala hadha bi alihatina innahu la min adh-dhalimin. To shi yasa duk wani mai shirka zaka same shi akwai dan tabon hankali tattare da shi. Allah da suke roka ya ba su ruwa, Allah da suke roka ya ba su dukiya, ya ba su arziki, ya ba su lafiya, ya ba su, amma sun zo shi ma gashi an masa wani abu. Sai man fa'ala hadha bi alihatina, wa ya haka allolin mai kakkarya su, innahu la min adh-dhalimin, azzalimi ne, an zalunci alloli. Wallahi shi yasa duk wani abin bauta da ake bauta, idan ka duba sai ga Allah shi ya cancanci a bauta masa shi kadai. Yanzu akwai wanda zai zalunci Allah?
Ai babu shi ai. Allah shi ne wato al-azizu gagarbadau. Allah shi ne wanda ba wani wanda ya isa tunkare shi ballantana ya ci nasara a kai shi. Ba wani wanda ya isa ci nasara akan Allah. Da haka suka ce innahu lamina, suka ce qalu sami'na fatan, ce aka mun ji wani matashi. Don kusan dama matasa wato su da abokan tafiya. Annabawa da daman su suna matasa Allah yake turo su. Yana da shi matashi wato an fi jimawa na gwagwarmaya da shi. Sun da musamman lokacin wato yana ji da mene, akwai naza, akwai wani abu kamar allura ke. Ce sami'na fatan yadhkuru, ai mun ji wani matashi yana ta ambatan su, yuqalu lahu Ibrahim, ana ce masa Ibrahim. Suka ce to a zo da shi a fuskan mutane, ta yi wato su ba da shaida abin da ya aikata. Aka gana ya ce a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim, yanzu kai haka wa allolin ya kai Ibrahim? Ce bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'alu in kanu yantiqun. Ta babban su ne musu haka. Ai ga su nan ku tambaye su, ku ce ku gumaka waye muku haka, in kanu yantiqun, har suna magana. Kajin da nan yake wutar da mene tunaninsu, yana nuna musu kenan wa'annan ba su cancanta a bauta musu ba. In da suna magana to ku tambaye su gumaka waye sassara ku. Ƙarshe suka ce laqad alimta ma haula yantiqun. Sai ka san wannan ba sa magana. Ƙarshe dai ya kure su da hujjoji. Ƙarshe aka ce to a hura wuta a kona shi. To haka ne dama marasa kin gaskiya a lokacin da aka kure, farko za a ce a shirya maka muƙabala. Idan ka zo ta kaki zuwa to shikenan an samu damar cutar da kai. In aka ce to ka ce maza a zauna, to za su shirya maka muƙabala. Da ka an zauna, idan ka kura wa'annan malaman fada, to abu na gaba kuma sai a koma karfa karfa da zalunci da ƙarfin mulki. Haka ya kai Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya ta larani duk matsalan aka ce masa kaza, yana da ilimin sa a kayan shi. Shi yasa wani yake cewa duk wani hadisin da Ibnu Taymiyya bai san shi ba, ce ba hadisi ba. Shi ba yana shekara ɗan 10 nan ba muna kura da irin shehun mu ko da yan ɗari ko a sa wani Tijjani ko ya sa tawfa, wannan malaman duniya ne suka tabbatar. Wasu ba abokan gabansa ne suka tabbatar. Domin shi yana shekara ɗan 10 Ibn Taymiyya sai da ya zama kusan duk hadisai ya abin nan. Kuma wannan ba wani zigi ba, idan ka ɗauki littafansa, in kana so ka san waye Ibn Taymiyya, littafansa. Yanzu Ibn Taymiyya zai kawo maka matsala ɗaya yana magana a kanta, ya kawo maka hadisai kusan sama da 50. Ya zuba maka yi sama da 50, ya kawo maka maganganun malamai sama da 50. Duk wanda yake karatu ya san littafin Ibn Taymiyya. Yawwa, Shekul Wujud al-Alim al-Harrani, babban malami na duniya, masanin garin Harrana. Ani Abul Abbas Nasira Sunnat al-Muqtari qami abidi shaytan. Ibn al-Qayyim yake cewa ina nufin baban Abbas Nasira Sunnat al-Muqtari, wanda ya taimaki sunnan annabin Allah, qami bid'ati shaytan, wanda ya kasance ya kashe bid'an shaytan. Yace wallahi lam yaku dhanbu shay'an siwa tajriduhu li haqiqati al-iman. Yace Ibn Taymiyyah bai da wani laifi da yawa annan mutanen da suke ta gaba da shi, sai wato tsaraice imani da ya ce kar ai shirka, kar ai bid'a, abauta Allah shi kadai, kawai shine laifinsa. Da haka malaman musulunci da suka aike musulunci 99 suna matasa ne. Yanzu su Imam Bukhari, ashabu kutubu sita da Tirmidhi, duk suna matasa ne. Shi yasa wannan shekaru da kake da su kananu wanda ba su da yawa, kai ƙoƙari ka ga me kai wa wannan addinin. Yawa, kai ƙoƙari, ma za qaddamta li dinillah, sunan wani littafi, me ka gabatar wa addinin Allah a 'yan shekarun? Domin wannan shekarun sai an tambaye mu, shekarun ka da ka rayu a duniya sai an tambaye ka me ka aikata a cikin su, me kai na ci gaban musulunci. Shin ka yi ƙoƙarin, misali na fara manyanta ni ban samu ilimi sosai ba, shin ƴaƴanka ka tsaya sun yi karatun addini, ka tsaya sun fahimci musulunci? Idan ka gina ƴaƴanka suka fahimci musulunci, lallai ka kaddamar da wani mene a cikin wannan addini, ka kaddamar da wani abu. Ina ba ta an gane. Da haka duk wanda malamai suka gwar mai musulunci suka yi tar, wani ya ga shekaran shi 13 ya rubuce rubucen nan, wani shekara 17. Ibnu Taymiyya yana ga tun bai shiga shekara 17 ba aka bashi, malaman suka yadda kawai ci gaba da ba da fatawa. A lokacin kuma ya ringa rubuce rubucen nan. Daga matsala ta taso kawai sai kuma shi Allah ya bashi baiwar rubutu. Ibnu Taymiyya yakan zauna ya rubuta littafi a lokaci guda. Wani sa'in tambaya za a masa, kawai yana ɗaukan alƙalaminsa sai ya rubuta littafi sai ya miƙa mutu. Yanzu an ɗan samu wani rikici ne, wani ya zagi annabin Allah, an ɗan samu rikici. Ibnu Taymiyya na tashi kawai na ɗaukan Alƙalmi sai rubuta wato As-Sarimul Maslul ala Shatimin Rasul. Littafi ne ƙato guda ɗayan ka gan shi. To akwai wannan matsalar da kaza ya faru, daga ya tashi ya rubuta wasu da ga juz'i 5, wasu juz'i 10, wasu juz'i kaza. Shi ne aka da su a Majmu'ul Fatawa nashin nan, kusan littafai juz'i 37 fatoyinsa. Da haka wato suka ce sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. To da aka gama komi ya ƙure, sai aka ce kawai a hura wuta a ƙona shi. To wannan dama shine ƙarshe. Shi ma Ibnu Taymiyya bayan ya gama wannan muƙabalolin da komi da komi, ƙarshe aka ce kawai a kai shi prison. Kuma a cikin prison din ya rasu ƙarshe. Yana tilawa, yana karanta Qur'ani, yana karanta wannan innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Wannan aya ita ce ƙarshen abin da Ibnu Taymiyya ya karanta, wato ya rasu. Ba da diwani ya cika a bakinsa ba. Ka sa akwai su'ul khatima, duk da sun ce diwanin yaban annabi ne. To akwai mana hadisin da mutum aka ce mutum ya mutu yaban annabi dan aljanna ne, amma hadisi ya tabbata duk wanda ya mutu da la ilaha illallah dan aljanna ne. Kuma inda cikin diwanin ma zallan yaban annabi ne fara da sauƙi, amma makwaba ne da yawa a ciki. Eh, shi in ya san ya dan yaba annabi a nan, in ya dan kara gaba sai ya bi kanshi, sai ya ba wa kanshi matsayin da bai ma ba wa annabin ba. Yana a cikin diwanin fa yana yaba annabin ne yake cewa fa inna qududi lil anami sa'adatu, ya ce falam yalqa yawman marra'ani wa falam yashqa yawman marra'ani wa khatiya. Duk ba cikin yaba annabi ne. In ya sake cewa fa inna khududi, lallai rubutuna da na rubuta, lil anami gabayi sa'adatan rabo ne. Yace falam yashqa yawman, ba zai taɓe ba daidai da ini ɗaya, marra'ani duk wanda ya gani, wa khatiya ko ya ga rubutuna. A baya ban annabi ne faɗa haka a cikin diwani. A cikin diwani wani guri yake cewa qad khassani bil ilmi wat tasrif, in qultu kun yakun bila tasrif. Yace qad khassani, lalle Allah ya keɓance ni bil ilmi, da wani tarin ilimi, wat tasrifi, da jujjuya lamari, in kawo sanyi in kawo zafi, shine tasrifi. Yace in baka gane ba, in qultu kun, daga na ce kasance, yakun ya kasance, bila taswifi, ba tare da bata lokaci ba. Wa fa dai a cikin yaba annabin Allah. So idan ya yaba annabin sai ya dan nemi wani guri sai ya makalo kanshi ya faɗo wani falalan da shi bai ma gaya wa annabin ba. Wani gurin kuma idan ya zo sai ya ɗauko sifin Allah sai ya ba wa annabi. Akwai tarkace da yawa da hayaniya a cikin shi wannan diwani nashin. Da haka idan mutum kan cika da diwani a baki ba alama bace ta kyakkyawan cikawa. Amma in ka tsaya kana la ilaha illallah, to wannan maza yake cewa man kana akhira kalamihi la ilaha dakhala aljanna. Duk wanda ƙarshen maganansa, ƙarshen zancen shi shine la ilaha, dan aljanna. Ina fata an gane. Da ga da wannan lokacin suka ce a ƙona Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Kun ga inda da'awan tauhidi ake samun matsala a kanta? Kun ga inda da'awan tauhidi ake samun wato jarrabawa a kanta? A wannan lokacin wato aka hura wuta, yadda aka yi kwanaki ana hura ta, sai aka ɗauko Annabi Ibrahim aka yi majajjawa da shi, aka cilla shi cikin wannan wuta. To amma Annabi Ibrahim tun lokacin da aka ɗaure shi, tun lokacin da aka ɗaure shi za a jefa shi a cikin wannan wutan, ba abin da ke cewa sai hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbi Allah. Abin da ya riƙe ki ne ringa maimaitawa. Ina ba ta an gane. Kaga annabawan nan gurin wa suke komawa? To kai ma yau yana nan la ta khudhu sinatun wala naw. Daga ka ji abu ka fara jin wani, to koma gurin Allah. Baya gengedi balle bacci. Allah nan dai da Annabi Ibrahim ya koma gurinsa, har ma lokacin mala'ika Jibril ya yake cewa kana neman wani agaji in taimake kan kashe wuta? Yace ba na nema a gurinka, hasbi Allah wa ni'mal wakil. A wannan lokacin sai Allah ya sauko da umarni wa wutan. Dama wa ya ce wutan ta yi zafi? Wa ya sa wuta take zafi? Ba Allah ba ne? Inda ya ga dama wuta ta zama to sanyi, kankara kuma ta zama to mai ta zama to zafi. Da Allah ya ce sai muka ce kullu ya naru, sai muka ce ya ke wuta, kuni bardan, zamo sanyi. To idan Allah ya bayar umarni haka za ta iya zama sanyi ya cutar da Annabi. Sai Allah ya ce wa salama, sanyi kuma da aminci wa Ibrahim. Malaman tafsiri suka ce wallahi ko igiyan da aka daure shi wutan bata ci ba, ko igiyan da aka daura na Ibrahim bata ci ba. Ina ba ta an gane.
Da haka Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam yana cikin waɗanda suka yi gwagwarmaya wurin karantar da tauhidi. Ina fata an gane. Bayan wannan gashi kuma gwagwarmayar da suka yi da shi wannan babban sarki Namrus. Bayan yayi da ɗaiɗaikun mutane, sannan kuma mene yayi da sarakuna. Kasan dama asali masu faɗa da da'awa, wato kana cire sarakuna ne masu kuɗi. Haka nan da dawa idan wato wa'annan mutanen su karɓi da'awan shi, to da'awan shi tana cin nasara da wuri. Amma daga ya rasa sarakuna, wato kuma da yawansu ba sa karɓa, da masu kuɗi, a to lallai sai dai kawai Allah ya kare shi. Wannan sarki Namruzu shi ma ya ce shi Allah ne. Annabi Ibrahim yake cewa, Allah ce alam tara ila alladhi hajja Ibrahim, hajja Ibrahim ko Ibrahim da ko Ibrahima, Ibrahima, kar mu bugi Sibawaihi. An atahu Allahu al-mulk idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumiit qala ana uhyi wa umiit. Allah ce a lokacin da Annabi Ibrahim yake cewa wannan sarki Namruz yake cewa rabbi alladhi yuhyi wa yumiit, Allah shine ubangiji na wanda shi kaɗai yake kashewa, shi kaɗai yake rayawa. Kun san me wannan sarki yake cewa? Ana uhyi wa umiit, ni ma ina haka. Da haka sai ya sa aka zo da prisoner guda biyu, ya kashe ɗaya a gaba Annabi Ibrahim, ɗaya ya ce kuma da shi ana uhyi wa umiit. Qala Ibrahim sai ya ce fa inna Allah ya'ti min bi shamsi min al-mashriqi fa'ti biha min al-maghrib. Yace to mun ji wannan, ka kashe ka raya, to ga ubangiji na yana fito da rana min al-mashriq, daga mafitanta, fa'ti biha min al-maghrib, kai kuma kawo mana da gurin da ke faɗuwa. Wato sa rana ta fito daga gurin da take faɗuwa yau. Ai ubangiji shi ne ke fito da ita daga mafitanta, ga kuma gurin faduwanta. To yau kai so muke ka fito mana ita gurin faduwanta. Babu hitar ladhi kafar. Da haka Annabi Ibrahim ya kura wannan kafi. So Annabi Ibrahim shi ma yana cikin annabawa waɗanda suka yi gwagwarmaya kan tauhidi kuma suka sha wahalan gaske. Saboda da lokaci bari mu ƙara ba da annabawa guda biyu sai mu tsaya ga Malam Buhari zai mana ta'aliki insha Allah, sannan kuma sai mu ba da dama in akwai masu tambayoyi. Annabawa na biyu, annabi na farko shine Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Kusan duka annabawan nan idan ka ɗebe su wanda Qur'ani ya zaka ji akwai gwagwarmayar da suka yi. So amma muna kawo wanda mene Allah ya fi ambatan nasu a cikin Alqur'ani mai girma ne. In ka da irin su Annabi Shu'aib, irin su Annabi Nuh, ai Annabi Hud, Annabi Salih, Annabi Yunus, duk suna cikin gwagwarmayar da Allah da ya ambaci gwagwarmayar su, amma ba za mu kawo su ba, muna kawo wanda Allah ya fi ambatan nasu. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah ya tura shi zuwa ga wannan babban jabberi, babban mai girman kai, sabiya da ɗagawa da Allah ya bashi, ai sabiya da mulki da Allah ya bashi. Wato shi Annabi Musa ya sha wahala ƙwarai da gaske. Daga cikin sababin da sabbuba da ya sa ya sha wahala, mutum uku ne suka haɗe masa kai, wanda dama kuma su ne gari. Aka samu wani kwalelan sarki mai takama da kasaita da dukiya da kuɗi da sojoji, shi ne Fir'auna. Aka samu ƙwararren malami mai ilimi, ɗan duniya, shi ne wane? Hamana. Aka samu wani biloniya, multibiloniya, mai kuɗi, mai juya silalla, shi ne Karuna. Wa'annan uku ne Musa ci karo da su, wannan dole zai ji jiki. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sau da dama ko misali zai bayar sai bayar da Annabi Musa. Lokacin da Annabi Muhammad ya zo ya rabo, wani ya ce Annabi Allah ka ji tsoron Allah, ba za ka ga cewa ni yanzu me yasa ba za ku aminta da ni ba, alhalin Allah da ke sama ya halitta ya aminta da ni. Sai ya ce rahimallahu Musa, Allah ya ji kan Musa, faqad udhiya bi akthara min hadha fa sabara. An cutar da shi sama da haka kuma yi haƙuri. Haka manzo Allah ko wani abu aka masa ya ce ai Musa kaza ya faru da shi, ai Musa kaza ya faru da shi. To Annabi Musa alaihi salatu wassalam wato ya ci karo da wa'annan abin nan. Na farko shine Fir'auna. Fir'auna ya kasance yana jabberanci da mulkin kama karya da barna a ban ƙasa. Yana ce inna fir'auna ala fil ardi waja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana min al-mufsidin. Allah ce inna fir'auna ala fil ardi, lalle fir'auna yayi dagawa a ban ƙasa, ya ɗaukaka, yayi girman kai a ban ƙasa. Waja'ala ahlaha shi'an, Allah ce sannan ya sanya mabota ban ƙasa ƙungiya ƙungiya.
To dama idan ana so a rona naku, sai a sa ku mene? Sai a kakkasa ku ƙungiya ƙungiya. Daga lokacin da kuka rabu, wannan ya kama fatinsa, wannan da nashi, wannan da mabiyansa yana umurta, shikenan rauninku ya abin nan. To babban abin daga cikin abubuwan da suka sa raunin mu musulmi wallahi shine kungiyoyi. Wannan ya kama ɓangaren sa, wannan ya kama, ya kashe kunne yana jiran umarni daga shehunsa, ya kafa kunne yana jiran umarni daga shugaban kungiyansa. Haka muke rayuwa. Shi yasa yanzu ba mu da ƙarfi kwata-kwata. Sai ga mu kanmu Ahlus sunna da muke ta Ahlus sunna da ba mutum Ahlus sunna ne, amma yana Allah Allah mene wani bala'i ya sauko kanka. Me yasa? Sai na kai baka cikin kungiyansa. Wannan yana cikin illolin ƙungiya. Da haka Fir'auna abin da ya sai ya rarra kakkasa su ga kungiyan, wato wanda kasance yan gida ne, yan kabila na, su ne yan gari, su ne masu jin daɗi, ga kuma ɓangaren Banu Isra'ila. Su kuma Banu Isra'ila su ne ake bautar da su. In dai ka tsinci kanka ka fito a cikin kabilan Banu Isra'il, to kawai kai kana cikin bayin gari. Za a zo Fir'auna da jama'ansa, za ku je gidansu ku musu hidima, ku musu shara, ku wanke bayan, duk wani aikin kaskanci. Banu Isra'ila suna wannan. Ƙarshe dai Fir'auna ne tumbatsa ma ya ce shi Allah ne, ana rabbukum al'ala. Fa hashara fanada fa qala ana rabbukum al'ala, ya ce ni ne ubangijin ku maɗaukaki. To a wannan lokacin an dai san da Annabi Musa aka haife shi ko da tashin da ya a gidan Fir'auna, da abin da ya sa mene ya bar garin, wato ya bar garin Misar, ina ba ta an gane, ya gudu ya tafi wato Madiyan. An san bayan isansa da wannan dattijon bai, wasu na ce Annabi Shu'aib ne, amma ba Annabi Shu'aib ba, wani dattijo da ya shayar da mene, ya shayar da 'ya'yansa wato a gurin rijiya, gurin sharuwa. Bayan ya shayar, ɗaya daga cikin sa ya ta faɗa, ai mun samu wani mutumin kirki mai ƙarfi ne amana. Ƙarshe dai wato ya kira shi, ya sa a kira shi, waja'atu ihdahuma tamshi ala istihya qalat inna abi yad'uka yajzika ajra ma saqaita lana. Bayan ya ga wannan gurin ya ce inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani samani hijaj fa in atmamta 10 fa min indi wa ma uridu an ashqa alayk. Yace za ka mun kodago na wato tsawon shekara 10, ai na tsawon shekara 8, amma idan kai 10 fa min indika, zaɓin ka ne, za ka mun kiwo ne na shekara 8, shine sadakin aurenka. Idan ka cika 10 to fa min indika wa ma uridu an ashqa, amma dai ba ni son takura maka. Ta an gane. Daga Annabi Musa bai ce masa kaje satajiduni insha Allah min as-sabirin, ta sami cikin masu haƙuri. Annabi Musa bayan yayi shekaru 10, Ibnu Abbas ya ce shekaru 10 Annabi Musa yayi yana kiwo. Bayan ya gama kiwon shi na shekara 10, wato shine sadakin sa aka daura masa aure. To bayan daura masa aure ya kamo hanya na tafiya da iyalinsa, sai Allah ya masa wahayi. Daga cikin wahayin da Allah ya masa wato shine ya tafi gurin Fir'auna. Idan ya tafi gurin Fir'auna ya kira shi ya bauta wa Allah shi kadai, sannan ya saki Banu Isra'ila daga irin bautar da su da yake. A wannan lokacin Annabi Musa sai ya fara addu'o'i. A ce rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baya ce rabbi inni qataltu minhum nafsan fa akhafu an yaqtul. Yace ya Allah, na fa kashe musu dan uwa, domin sanadiyan kisan da karan da Annabi Musa ya bar garin. Yace fa akhafu an yaqtul, ina fa jin tsoron kar su kashe ni. Da ya kawo annan uzurin, sai Allah ce la takhafa, kar ka ji tsoro, innani ma'akuma asma'u wa ara, ina tare da ku, ina ji ina gani, ba abin da zai same ku. Kaga idan mutum ya samu kariya Allah kuma ita ce kariya. Shi yasa Annabi Musa ya tsaya a gaban Fir'auna, duk sojojin Fir'aunan nan da mulkinsa wanda ba ya fuskantar shi da magana, shi daga yayi magana kawai ba ja. Amma sai ga Annabi Musa ya tsaya a gaban Fir'auna, ya kalli cikin idon Fir'auna, ya ce Allah ya turo ni, kai ba Allah ba ne. Da haka a lokacin bayan Allah ya gaya masa ku tafi, sai ya fara addu'a, ce rabbi shrah li sadri, ya Allah ka buɗe kirjina. Domin sai mutum kirjinsa ya buɗu mene iya fuskantar ƙalubale. Dawa tana da ƙalubale masu yawa. To a duk lokacin da mutum ya zama to mai takurarren ƙirji, misali ba faɗi kirjinka, abu kaɗan misali za a razana ka, ko za ka tsorita, ko za ka ci ai kawai ma dole zan haƙura, to ba ka yi dawa ba. Sai ce rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, ya Allah ka sauƙaƙe mun Lamurana, wato duk wani abu da ya kasance na rayuwa na Allah ka samu sauƙi a cikinsa. Wahalul uqdatan min lisani, ya Allah ka warware kullun da ke kan harshe na. Wasu ka ce Annabi Musa yana ina harshen shi, maganar shi wato ba ta fita da kyau. Yace ya Allah ka warware min wannan kullun da ke kan harshe na. Wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Haruna akhi shdid bihi azri. Yace sanan dan uwana Haruna ka karfafi dantse na da shi, wato ka sa shi ma ka turo shi. Yasa malamai suke cewa ba wanda ya roƙa wa dan uwansa alkhairi na Annabi Musa. Annabawa shine nuna maka annabawa ba sa hasada. A baka irin wannan matsayi na annabawa ka ce dan uwana ba a bashi. Amma mu yau ko a ɓangaren ilimin ma ko wani ya samu ba so kowa ya samu, ko ba haka ba? Sai ga yana rowansa, alhalin ba daidai ba ne. Da ya gama wannan addu'ar sai Allah ce kad uti ta so laka ya Musa. Allah ce duk abin da ka roƙa an baka, an baka su, kai ka tafi dai kai wa'azi Fir'auna. Da haka a lokacin Annabi Musa ya tsaya ya kalli irin Fir'auna. Bayan ya kalle shi ya ce ka ji tsoron Allah, ka bauta wa Allah shi kadai, sannan kuma ka saki banu Isra'ila. To a lokacin Annabi Musa ya Fir'auna ya fara masa da gori, ce alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Yace ba kai ba ne kan muka rene ka a gidan nan tun kana jariri, kana dan ƙarami. To kaga yanzu idan ba shiriri ta irin na Fir'auna ba, mun ji duk kayi wannan, amma ai me ya kamata ka duba, me aka zo maka da shi, ko ba haka ba? To wannan yana cikin dama abubuwan da mai kin gaskiya yake farawa da su, sai ya fara da gori. Wannan ai ɗalibinmu ne, mun karantar da shi. Wannan ba ai kaza abin nan. Wa fa'alta fa'ala takalla, sannan ka aikata abin da ka aikata, wa anta min al-kafirin, halin kai kana cikin masu kafircewa ni'ima. Komai mun maka a gidan nan, mun baka ci da sha, amma da ka zo kai kisan kai a cikin mu. Qala fa'altuha idan kaga da Musa bai masa shiru ba. Kun san ba a mai masa magana fa, amma yana ga wasu manzo alaihi wasallam fa'altuha idan wa ana min ad-dallin fa farartu minkum lamma khiftukum wa haba li rabbi hukman wa ja'alani min al-mursalin wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abadta bani isra'il. Allah ka ba mu kariya. Wallahi Allah kare ka, ka samu kariya. Fir'auna ba a bai masa magana, amma Annabi Musa ya tsaya ya ce masa ai fa'altuha idan, ai na yi wannan kisan kai ne a lokacin cikin rashin sani, ban san zan mutu ba. Sannan a lokacin na gudu da gare ku da na ji tsoron ku kar ku kashe ni nima. Wa haba li rabbi hukman, sai Allah ba ni hukunci, wa ja'alani min al-mursalin, sannan sai cikin manzanni. Wa tilka ni'matun tamunnuha alayya, ya ce wancan ni'iman da kake yin baiwa a kanta, ni kuma yan uwana banu Isra'ila da kake bautar su kuma nawa kake biyan su? A ce ai kakara da ciyar da ni da kai tun ina jariri da tufatarwa da aikin da banu Isra'ila suke muku a gona da gidajenku, ai sai kuma da ciko. Kama haka ne Musa yake so ya gaya masa. Ƙarshe dai Fir'auna ya ce wa ma rabbul alamin, to ya shi ubangijin talikan nan ne da kake cewa ya turo ka? Ce rabbul mashriqi wal maghrib wa bainahuma in kuntum muqinin. Yace wato shine ubangijin mabudawar rana da mafaduwanta in har kun kasance masu yaqini. Qala inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun. Kun ji da wannan tauhidin da suke cin karo? Da ya ga sai ce ta lallai wannan annabin da aka tura muku mahaukaci ne. Yanzu dan Allah ne abun hauka a cikin magana Annabi Musa? Qala rabbul mene? Qala inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun. To ayan farko ba daidai na ƙawata ba. Wa ma rabbul alamin? Qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Yace shine ubangijin sammai da kasai da abin da ke tsakanin su in kun kasance masu yaqini. Fir'auna ya ce lallai wannan annabin kun mahaukaci ne. Sai ce shine dai ubangijin al-mashriq wal maghrib, mabudar rana da faduwanta, in kuntum ta'qilun, in kana da hankali Fir'auna. Sai yake cewa qala la in ittakhasta. Karshe ne ya ce fa ya fara wani la in ittakhasta. Kun ga duk fa da wanda ba haka take, duk zaka ji an san kafirin iri ɗaya ne, ko da sun nemi a kawo musu dalili. Na ok, lokaci ko ga kuma malam Buhari shi ma zai yi taliki. To bari mu samu abin nan. Na wato zaka ji duk abin ɗaya ne, ko da an tattauna ƙarshe, ko da an kore sun, to sun nemi wani uzuri. Kaga a wannan lokacin ya ce la in ittakhadta ilahan ghairi la aj'alannaka min al-masjunin.
Cewa an karke wani abota bayana, lallai wallahi za ka kasance cikin yan prison, za mu kai ka prison, za mu kulle ka. Qala awalau ji'tuka bi shay'in mubin. Kar ka yadda da gaskiyanka, kai shiru. Yawwa, wani malamin bid'a ya zo wani hauka da hayaniya, kai kuma dan tsoro kai tsit, a ta bugawa. Shi yasa suke cewa wai ko yanzu wannan abin da kuke ta yi kullum su faɗa ku faɗa, a haka za mu kare mu musulmai kanmu ba a ba kare haɗu. In da kan shirya ka ne, Allah kare haɗa kanmu. Gwara mu ta bugawa mun je ta Allah ya ware fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Da haka a lokacin ya ce a walau tuka bi shay'in mubin, yanzu ko da na zo maka da wani abu karara na ni annabin Allah ne, za ka yi ni kurkuku? Qala fati biha in kunta min as-sadiqin. Ce zo da shi mana inda gaske kake. Fa alqa asahu fa idha hiya thubanun mubin wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nazirin. Yana jefa sandan shi, Annabi Musa ya ta zama macijiya, sai ya kawo mata ta zama sanda. Yana sa hannun shi aljihu yana cirewa, sai ta zama toci tana haskashe idanuwansu. Qala inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun. Ce kai, lallai annabin da aka zo muku, a wato inna hadha la sahirun ali. Ce lallai wannan babban boka ne. Yanzu ga Fir'auna ya ce a zo masa da an zo da me ya kamata in dai daga gaske ne sai imani, amma sai ce kai, lallai wannan boka ne. To akwai yan fada su Hamana, su malam Hamana yana zaune a gefe, suka ce a to ai yanzu muna da boka yayi, ko a ji a gayyato masa. Duk wani kwararren boka da ya shahara a duniya lokacin sai da aka ɗauko shi. Wasu malamai suka ce hannun Afirka ɓangaren Somali da aka kwashi boka a wannan lokacin, hannun Afirka da aka suma aka tara Fir'auna bokaye. Bayan an buga, Annabi Musa ya ci nasara a kansu. Wa ulqiya sa'aratu sajidi. So annabi bokayen suna gani suka san wallahi wannan ba bokanci ba ne, daga Allah ne. Take suka yi imani. Amma Fir'auna me yake ƙarshe? Innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr. Ce lalle shine babban boka ne, shine koyar da ku sihiri. Law khatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf wa la usallibannakum fi juzu'in nakhli wa la ta'lamunna ayyuna ashad azaban wa abqa. Ya ringa musu wani, ƙarshe suka tabbata akan imaninsu. Wani gurin Fir'auna ya ringa gorantawa da abin da Allah ya masa na ni'ima. Ce alaysa li mulku Misr, yanzu ba mulkin Misra wato a gare ni yake ba? Ni ne fa sarkin fuduwa Misra, ni ne sarkinta. Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, ga wannan koramai da suke gudana suna tafiya duk fa ƙarƙashin mulki na ne. Afala tubsir, ba kwa gani ne? Am ana khairun, shin ni na fi alkhairi min hadha alladhi, ko kuma wannan kaskantaccen wanda baya iya ma bayyana bayani a fahimta? Laula ulqi alaihi aswiratun min da abin da ba su ce haka ne ranka shi ne. Laula ulqi alaihi aswiratun min zahab, ya ce bai sa ba a jefo masa da waraware na zinare ba? Domin su lokacin idan mutum ya isa da mulki to sai ya ringa sa warware na zinare daga nan har ƙarshen hannunsa, a hannayensa guda biyu. Laula ulqi alaihi aswiratun min zahab aw jaa ma'ahu al mala'ikatu allati fastakhaffa qaumun fa'abu. Yayi wasa da hankalin mutanen suka masa biyayya, innahum kanu qauman fasiqin, lalle sun kasance mutane fasikai. To wani sa'in masu dawa ana musu irin wannan, sai in dai da gaske yake ce galibi ma fa neman na girki sai nan ne ce fa ne suke ko haka kala galibi talauci ne yake damun su. Shi yasa yanzu kusan wani shedana ma da ke faruwa a cikin ƙasar mu yanzu, idan wani yana da wata wadata, to daga an masa ne sai za a ce ya hasada ake masa. Haka ba ke fara za a hasada ne, sai zama mutanen ba su ma san me ake me ma'ana hasada ba, ba san ma me ma'ana hasada ba. Mutum ya wata kwaba wani iskanci dan yana da wani hali ko wani mulki a cana masa hasada. Da haka wannan lokacin da ya sai dai haka ƙarshe Fir'auna ya hana sallah ma, ya duk wanda ya imani sai duka sai abin nan. Ƙarshe Allah ya umarci Annabi Musa su bar gari su hijira. So sun kama hanya sai ga teku a gabansa. Falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Allah ta lokacin da wato tawaga biyu suka kalli juna, ga can Annabi Musa, ga Fir'auna, ga kuma teku. Sai mutanen Annabi Musa suka ce inna lamudrakun, ce wallahi mu kan za a riske mu, za su kama mu. Allah ya ce kalla, Annabi Musa ya ce kalla, a'a ba za ta riske mu ba, inna ma'i rabbi sayahdi. Wannan haka ne, ka zamanto mai yaƙini ke mai da'awa mai kira ga tauhidi a gurin Ubangiji. Duk wani abu da kaji ya same ka, dama Allah ya sa zai same ka. Yawwa, shi yasa abin da zai baka mamaki da malaman sunna, duk zafin malami, amma da aka je gidan shi mene Sai gan shi fari. Allah ya ji kan qadi. Aka ga zai mishi akan yashi yana ta shan rakensa. Ce yanzu wannan da shi ne ake ta ruwan wutan nan, yana ta shan rakensa ko a jikinsa. To haka ne, ina ga Bello mun je gidansa ya kai so nawa, kafa zan shi kada muke samun shi yana zaune, duk wannan barin wutan da yake. So haka ne. Da haka ne sai ce inna ma'iya rabbi sayahdi, ina tare da Allah, zai shiryar da mu, zai kare mu. Wa auhayna ila Musa an idrib bi asaka al-hajar famire fanfalaka fa kana kullu firqin ka qawdil azim. Allah ya yi wa Annabi Musa ya ce ka daki teku da wannan sandan ka. Bayan ya daki teku sai ruwa ya tsage, kai ka ce tsakanin manyan duwatsu guda biyu ne. Annabi Musa ya zo ƙarshe, shi ko Fir'auna gashi nan sun zo farko. Don banda hauka irin na Fir'auna, ko daga dama duk wanda yana cikin giyan mulki, shi je ya ce kamar wani isa ne shi ma, ai ruwan ya dare masa. Ko haka mai mulki yake ji in yana jin giyan mulki, yana jin komai kawai ya fi ƙarfinsa. A nan Musa sun fita kenan, Fir'auna sun zo tsakiya. Sai Allah ya ce teku haɗe. To a nan da shi kuma kabarin Fir'auna da tawagansa. Ina fata an gane. Almuhim, annabawa sun sha wahala gurin kira ga tauhidi, sun ga ƙalubale, an kore su, an zage su, an ci mutuncin su. Dama na ƙarshe da muka so mu kawo shi na Annabi Muhammad, wanda shi kan wannan ya maimaita irin cutar da shi da aka ringa yi. Yadda ta kama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, an kore shi a garin Makka. Akwai angon da Annabi ya je musu wa'azi, suka fasa masa kai, sai da jini ya gangaro har takalmin annabin Allah. Ni ya faru da shi wannan. An ƙarshe aka kore shi ba a cikin garin Makka. Ƙarshe aka ba da kuɗi ma aka ce a kawo kayan shi. Duka dai haka ya faɗi da wannan kalin sabban su Ammar bin Yasir, Ala Yasir, haka aka ringa azabtar da su, ana abin nan sa rana, irin su Bilal. So wannan wato haka ne. Haka dukkan mun nan mu zamanto jakadun tauhidi, mu zamanto masu da'awan tauhidi. Masallacin angonku kana da dama ka iya usulul salasa, ɗauko shi ka sa. Gidanka ka iya usulul salasa, sa musu. Ana isha ka tattaro kowa da kowa, ka ce kowa ya fito. Wallahi wannan kai ka soke nauyin kanka. Amma in muka ci gaba da rayuwa kawai barkatai haka muke rayuwa, ba tsari a gidajenmu. Kusa ina gani a cikin al'umma anya akwai mara tsari irin malam Bahaushe? Mu ba haka muke rayuwa, ba tsari. Yanzu misali a ce a gidanka, ba sai ka zama mai ruwan karatu, kamar yadda na faɗa, kai a gidanka malami ne. Dan abin da ka karanta na tauhidin nan, ko ba za ka yi buɗe littafi ka karanta ba, tara su ka nuna musu waye Allah. Ƴaƴanka kananu da iyalanka, kana musu tambayoyi, kana ba su mene? Kana ba su ansa. Masallacin angonku, kalma ɗaya, kalma biyu, ka tashi kana jefa wani tauhidi. To idan muka haka sai zaman to mun buwayi shirka. Amma idan muka shiru a lokacin da kota anguwa yanzu ka je akwai boka, ga an bid'a, kullum yamin kore mutane suke daga Allah zuwa shehunai, zuwa annabawa, zuwa ruhanai. Ga asalin wanda su sun ce Annabi Isa ba Allah ne ko dan Allah ne, duk muna rayuwa da su. Sai wani mu masu tauhidi mun kame. In ka je gidajen mu sai dai Arewa 24 hours ko Arewa 24 hours, tashoshi na hayaniya, kaga yaro ya tashi da hayaniya da surutu wanda ba kan gado a bakinsa. Wallahi mun ci amana addini, kuma Allah zai jarrabe mu. Da haka dai yan uwa, wannan abin da ya shafi tauhidi kar mu yi wasa da shi. Duk wani karantarwa kai makarantanka, kai malami islamiyya ne ko a boko ne, ka ringa shigar da tauhidi wa ɗalibanka, ka isar da da'awan annabawa. Sai kuma mu yi haƙuri akan cutarwa. Za a cutar da mu, za a zage mu, za a ci mutuncin mu, wani ma an samu dama za a kai gare ka. Amma dai idan kai haƙuri akan wannan hanyar, ita ce hanyar annabawa. An kashe da yawa a cikinsu, an kori da yawa a gidajensu, amma ba su koma baya ba. Ina fata an gane. Allah ya sa mu dace. Insha Allah zan tsaya akan haka. Ga Malam Buhari muna tare da shi, zai yi mana ta'aliki. Za akwai tambayoyi ko kuma ba lokacin tambayoyi ba? Yanzu za a yi tambayoyin ne kafin yi ta'aliki ko kuma? Ok, in akwai mai tambaya, in kuma mai tambaya shikenan. Na zai Malam Buhari. Bismillah, yi zaman ka, ka zauna bari. Ah, nan zai fi ma. Bismillah. Ok. Na.
Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusan dukkan abin da ya kamata malam ya faɗa, ya riga ya faɗa. Zamana a nan biyayya ne a gare shi, saboda ya umarce ni da lalle in zo wannan muhadara. Muna addu'a wa malam, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah Ubangiji ya ba mu ikon kwatanta irin wannan jihadi da suke yi. Dukkan wani abin da malam ya yi mana bayani a taƙaice, idan mun fahimta shi ne, babu wani aiki a cikin wannan addini da zai zamanto ingantacce face sai ya kasance akwai aƙida ingantacciya a cikin shi. Duk wanda aka ce aƙidarsa tana lalace, to kamar shi kanshi ya lalace. Saboda haka idan muka tuna koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya aiki Mu'adh ƙasar Yaman, falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah. Sannan sallah ya biyo baya, zakka ya biyo baya. Wannan hadisi idan ka duba tsagwaron shi, abubuwan da yake karantarwa suna da matuƙar amfani, hatta ta fiskan yanayi da muke ciki na masu da'awa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da Mu'azu hanyoyin da zai bi wajen isar da saƙo wa mutanen ahlul kitab. To yanzu a mazauninka na mai da'awa, ka tambayi kanka wasu hanyoyi, wasu method kake bi wurin isar da saƙo. Shin zalla hadafin saƙonka a iya social media ne, ko kuma hatta ma wa'inda suke gabanka? Wa'inda suke gabanka su ne suke da hakkin ka fara tabbatar da cewa sun fahimci abin da kake faɗa, sannan kuma sauran al'umma waɗanda suke sauraron ka a nesa. Saboda haka wajibi ne akan dukkan wani mai da'awa ya fahimci wannan hadisi na Mu'az da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aike shi ƙasan Yaman. Wani yana ganin cewa kira da ake yi akan tauhidin nan kamar an damu mutane. Wallahi ba haka ba ne. San ka ake yi, kuma so ake ka gyara, ka fahimci cewa duk wani abun da za ka yi, matuƙar ba ka da aƙida mai kyau a cikin wannan duniyar, to wallahi ka zo ne kawai, ka zo a ka koma a Allah kore ne kawai. Saboda babu yadda za a yi sallolinka su karɓu, azuminka ya karɓu, dukkan wani ibada da kake ya karɓu, face sai ka yi tsarkake zuciyanka, ka yi itikadi cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Saboda haka malam ya kawo ƙissa na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe, wanda idan kuka duba tsawon shekaru 13 da ya yi a garin Makka, gaba ɗaya irin gwagwarmayan da aka yi har aka kai matakin da aka yi hijira. Ka san cewa ba rana guda aka yi wannan abun ba. Ka duba irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi amfani da sahabbansa wurin gina wannan al'umma. Suka tsaya tsayin daka wajen tabbatar da wannan aƙida. Saboda haka wajibi ne a kanmu, kamar yadda malam ya yi gargaɗi, shin kana karantar da 'ya'yanka tauhidin nan? Ko idan ka zo masallaci ka saurara, za ka je ka kwanta ne kawai ka yi bacci ba tare da ka isar musu da abin da ka samu na ilimi ba? Wajibi ne ka karantar da 'ya'yanka da iyalanka da dukkan waɗanda suke ƙarƙashinka.
Saboda haka, ‘yan uwa, ina mana nasiha da lalle abubuwan da malam ya faɗa da dukkan wasu ayoyi da ya jawo, walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut, ga sunan kaca-kaca, ya rabbi kuni bardan, dukkan wa'innan ayoyi da malam ya kawo su wanda Allah subhanahu wata'ala yake mana gargaɗi a wurin bauta ma wani ba shi ba. Sannan a ƙarshe abin da zan rufe da shi shine hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake magana akan cewa man mata, duk wanda ya mutu ko wa huwa yashhadu an la ilaha illallah dakhala aljanna. Haka ne? Kaga wannan hadisin, malamai suka ce faɗin cewa ya alamu ba wai yana sane cewa kawai ka san la ilaha illallah ba tare da ka yi itikadi ka aikata abubuwan da sharuɗan la ilaha illallah. Mutanenmu muna da sakaci. Duk wani abin da muke ta fafutuka a cikin wannan rayuwar da wahalhalun da muke sha, wallahi sababin lalacewar aƙidarmu. Wani yana ganin idan ka zafafa akan tauhidi kawai kai ɗan zafi ne, kawai kai baka san ko ba ku da, haka ake faɗa, ba ku da aiki, kawai sai zafi zafi, ‘yan zafi, ku sa littafi ku karantar. Malam Albani yana zaune a wurin nan, ya san duka irin wa'innan abubuwan. Wani yana ganin kawai malam a iya social media kawai yake kafa kyamara kawai yayi ta magana, bai san irin majalis da malam yake karantar da littattafai da ɗalibai ba. Amma mu shaida ne, wani shi bai zo jihar Bauchi ba, bai zo majalisin malam ya ga irin yadda ake karatu ba, kawai yana ganin cewa a kawai hayaniya malam Attanshawi yake. Kuma muna kyautata masa zato, insha Allah, in dai Allah ya karɓi aikin shi, da izinin Allah shi ɗan aljanna ne. Saboda haka wannan abun da muke yi, mu mai da hankali. Malam mutum ne mai daraja. Duk malamin da ya kasance zai dinga gwada maka ka gyara kaza, ka daina kaza, ka yi kaza, wannan shine ainihin masoyinka. Tun da malam ya zauna a nan bai zagi kowa ba, amma wani saboda ƙiyayyen malam kawai zai iya ce ai gaba ɗaya har ya gama darasin zagi kawai ya dinga yi. Gaskiya ne, haka ne. Saboda haka wallahi mu ji tsoron Allah. Sannan kuma duk abin da za mu yi, mu dinga duba waɗanda muke tare da su. Malam Albani, zan ɗan ku yi haƙuri ina ta kafa reference da shi. Duk wani littafin da ya dinga sawa a halkarsa ta Ibn Taymiyyah, littafi ce wacce ta kasance ta ƙasa-ƙasa wanda hatta ɗan ƙaramin ɗalibi zai amfana. Me yasa malam yake haka? Da yawa daga cikinmu akwai wa'inda muna tare da su. Akwai ɗan uwana Salim Abdulhamid, wanda kusan shi da kansa yake faɗa mun cewa a sanadiyyar malam ya shiga halka ta sahihaini, ya haddace hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya jawo ni. Ga irin su Malam Suleiman, muna nan da yawa wallahi. Mun sani cewa dakta ya yi iya ƙoƙarinsa. Wannan majalisi ta Dutsen Tanshi ta ba da gudunmawa sosai a wannan jihar ta Bauchi. Su malam sukan shawo su zo su shayar da wa'inda suke gefe. A haka ake ta tafiya. So duk abin da za ka faɗa a kan mutum, yana da kyau ka yi masa adalci kuma ka ji tsoron Allah. Ka sani duk abin da kake faɗa, Allah subhanahu wa ta'ala yana jin ka kuma yana ganin ka, kuma za ka maimaita ranar gobe kiyama. Saboda haka ɗan uwa musulmi, dukkan wasu nasihu da jinyo hankali da malam ya yi mana akan tauhidi da aƙida da kaɗaita Allah shi kaɗai, Babu abokin tarayya. Allah ya saka wa malam da alkhairi a wannan nasiha da ya mana. Allah Ubangiji ya biya shi da gidan aljanna. Allah kuma ya sanya albarka a cikin rayuwarsa da iyalansa da karatunsa. Mu kuma da muke tasowa, ni ƙaramin ɗalibi ne a wurin malam, ba wani babba ba ne. Malam ya matsa ni dole sai na zo. Na ce wani abu ba don komai ba sai don mu gaisa, mu san juna ga baki ɗaya. Kuma dukkan mu ɗalibai ne a nan. Nan da wani lokaci kaɗan mu ma za mu koma makaranta. Har yanzu gwagwarmaya ake ta yi. Har yanzu abin da aka samu ba wani mai yawa ba ne. To amma su malam su ne suke gwada mana idan mun yi kuskure su gyara mana. Saboda haka ina yi wa kaina nasiha da 'yan uwana ɗalibai, mu tashi mu yi karatu, mu rungumi littattafai, mu je gaban malamai waɗanda muka yarda da iliminsu da tsoron Allahnsu, su karantar da mu tsagwaron ilimi tatacce wadda babu shubha, babu hayaniya a cikinta. Ka san fari, ka san baƙi, ka gane ilimi, menene ilimi, menene son zuciya, menene ra'ayi, menene malam ya faɗa zan ra'ayinsa kawai. Saboda haka wajibi ne akan kaina, akan ka, akan kowa ya tashi ya nemi ilimi. Ilimin nan ba malam ba ne kaɗai aka ce lalle shi ne kawai zai nemi ilimi. Kowa ya tashi ya rungumi littattafansa. Malam idan ya dawo garin nan yana da majalis, darasi ake yi, babu hutu. Ba iya malam ba ne kaɗai, akwai maluma da yawa a cikin wannan gari namu mai albarka. Kada ka bari a barka a baya, ka tashi ka rungumi littafi. Kar ka bari a ce yau kana zaune sai dai a ce maka kaza da kaza da kaza kawai, alhali kai matashi ne mai jini a jiki. Kusan a nan zan taƙaita. Ina roƙon Allah ya saka wa malam da alkhairi da dukkan 'yan uwa. Kowa a nan Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya mayar da shi gida lafiya. Allah Ubangiji ya ba mu ilimi mai albarka. Yadda muka haɗu a nan, Allah Ubangiji ya haɗa fiskokinmu a gidan aljanna. Allah Ubangiji ya sanya albarka a cikin rayuwarmu. Dukkan matsalolin da muke ciki a wannan ƙasa, Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi. Dukkan wasu fitintunu muna roƙon Allah ya kare mu, ya kare iyalanmu da zuriyarmu da dukkan musulmai baki ɗaya. Allah Ubangiji ya kuɓutar da mu daga dukkan wani abin da muke tsoron shi. Duk mai neman wata buƙata, Allah ya biya masa buƙatunsa na alkhairi. Malumanmu wa'inda Allah ya ɗauki rayuwarsu, muna musu addu'a Allah ya gafarta musu. Malam Idris Abdulaziz, Allah ya gafarta masa. Malam bayan malamin malamin mahaifina ne, malam uba ne a gare ni. Malam ya mun abin da sai dai in yi masa addu'a. Allah Ubangiji ya gafarta wa malam, Allah ya masa rahama. Sauran malumanmu na ahlus sunna, Allah Ubangiji ya gafarta musu, Allah ya yi musu rahama. Allah Ubangiji ya ba mu ikon kwatanta kwatankwacin abin da suka yi. Allah ya ba mu ikon tsayuwa akan sunna. Allah ya tabbatar da mu akan sunna. Allah ya kare mu daga zamiya da sauka akan shadda. Allah ya tabbatar da mu akan gaskiya. Allah ya tabbatar da mu akan gaskiya. Allah ya ƙara rufa mana asiri duniya da lahira. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai ta'aliki na ƙarshe da muka saurara shine Malam Bukhari Mu'adhu, wanda ɗalibi ne a jami'a ta Musulunci da ke Madina, kulliya ta hadisin Manzala sallallahu alaihi wasallam. Muna fata Allah ya saka masa da alkhairi. Abokina ne, abokin karatu ne. Tare muka yi university, muna final year, muna ma dab mu fara final exams mu, ya samu Madina ya tafi. Suna nan suna ta gwagwarmaya a can, su baka dan su ƙara karatu. Nan ba da jimawa za su koma bakin aiki insha Allah rabbul alamin. Muna musu fatan alkhairi. Malami da ya gabatar da muhadarar nan gaba ɗaya, Wanda malami na ne kamar da na ambata. Duk abubuwan da ya ambata, wallahi duk haka suke. Hasali bai ambaci a cikin kashi 100, bai ambaci kashi 10 ba alkhairai da muka samu a ƙarƙashin shi, wallahi summa tallahi. Akwai masail da yawa wanda in na tashi malam nake muraja'a, yana jami'a, zan tura mishi, zai halale mun masail din, ya bani references da sauransu. Ba na manta akwai wata matsala da taɓa tasowa, ka ɗan samu ɗan rabon kai da ɗan saɓani. Wallahi malam ya yi ta ƙoƙari, na ta ganin messages ɗinsa, yana ƙoƙari ya contacting ɗina domin ya mun nasiha. Wallahi kan mana nasiha tsakani da Allah, inda ka san ɗa da uba, masoyi da masoyi, wallahi sun matallahi. So malam muna masa fatan alkhairi, Allah ya saka masa alkhairi. A kammala digirin sa na farko, na biyu za a koma doktora kuma insha Allah. Muna fata malam Allah ya sa ya ji ci gaba da shayo wa'annan ilmuka masu albarka, ya zo ya ci gaba da shayar da mu, yana amfanar da mu. Yan uwa da suka halarci wannan muhadara mai albarka, kowa Allah ya masa albarka, ya saka masa alkhairi, ya ƙara albarka cikin zuri'an mu, iyalan mu da kuma neman mu baki ɗaya. Allah ya kare mu da dukkanin wasu sharruka da wanda muka sani, wanda ba mu sani ba. A madadin kwamitin wannan masallaci mai albarka ta Engineers Quarters nan cikin unguwar Fadamar Mada cikin garin Bauchi, muna mika godiyanmu ta musamman da shi malam da dukkanin al'umma da suka halarci wannan muhadara gaba ɗaya. Ina rufewa da cewa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu tambaya, neman ƙarin bayani, ta alike ku ya kuri saboda yanayin lokaci. Allah malam.